Na ga jahilai da yawa sun manta da alkhairan wannan bawan Allah, Malam Abubakar Albani As-Salafi, malamin nan da ya shahara wurin karantar da addinin Allah, ibada, har da gyare-gyaren sallah. Amma aka samu wasu jahilai da suka manta da alkhairan wannan bawan Allah, suka ci mutuncin shi, suke ƙoƙarin sai sun tozarta shi saboda lalacewa a ƙasar nan. Wai irin waɗannan jahilan su ne za su dinga saka baki a sha'anin addini. Abun baƙin ciki, abun takaici kuma, sai aka samu wasu jahilai suna mara ma wa'annan 'yan iska jahilan baya. Saboda haka jahilai, ku daina saka baki a sha'anin addini. Ku je ku irin bidiyoyin fasikai da kuke kallo a social media da 'yan uwanku 'yan iska da suke magana a social media, ku sa baki. Amma kul ba za mu yadda a zo ana dinga taɓa malamai ba waɗanda suke karantar da ibadan Allah, ana cin mutuncinsu saboda rashin tina alheri. Mutumin nan ya karantar da ku ibada, ya amfanar da ku, amma saboda lalacewa har bibiyansa kuke ku gano sharri, ba na ku samu wani aibu daga wurinsa don ku soke shi. Saboda lalacewa a ƙasar nan, wai jahili shi zai dinga sa baki a sha'anin addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da lalacewa, Allah ka tsare mu da manta alherin mutum. Mutum ya amfanar da kai, amma saboda lalacewa wai ka fito shine kake neman sai ka ci mai mutunci. Allah ka tsare mana mutuncin ƴan uwanmu a ko ina suke masu karantar da addinin Allah, Allah ka tsare musu mutuncinsu. Na ga jahilai da yawa sun manta da alkhairan wannan bawan Allah, Malam Abubakar Albani As-Salafi, malamin nan da ya shahara wurin karantar da addinin Allah, ibada, har da gyare-gyaren sallah. Amma aka samu wasu jahilai da suka manta da alkhairan wannan bawan Allah, suka ci mutuncin shi, suke ƙoƙarin sai sun tozarta shi saboda lalacewa a ƙasar nan. Wai irin waɗannan jahilan su ne za su dinga saka baki a sha'anin addini. Abun baƙin ciki, abun takaici kuma, sai aka samu wasu jahilai suna mara ma wa'annan 'yan iska jahilan baya. Saboda haka jahilai, ku daina saka baki a sha'anin addini. Ku je ku irin bidiyoyin fasikai da kuke kallo a social media da 'yan uwanku 'yan iska da suke magana a social media, ku sa baki. Amma kul ba za mu yadda a zo ana dinga taɓa malamai ba waɗanda suke karantar da ibadan Allah, ana cin mutuncinsu saboda rashin tina alheri. Mutumin nan ya karantar da ku ibada, ya amfanar da ku, amma saboda lalacewa har bibiyansa kuke ku gano sharri, ba na ku samu wani aibu daga wurinsa don ku soke shi. Saboda lalacewa a ƙasar nan, wai jahili shi zai dinga sa baki a sha'anin addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu da lalacewa, Allah ka tsare mu da manta alherin mutum. Mutum ya amfanar da kai, amma saboda lalacewa wai ka fito shine kake neman sai ka ci mai mutunci. Allah ka tsare mana mutuncin ƴan uwanmu a ko ina suke masu karantar da addinin Allah, Allah ka tsare musu mutuncinsu.